Bismillahirrahmanirrahim. Gamo kashi na 19. Murmushi ita ma ta yi, "Haba ya Hakim, ai kai kyakkyawa ne, ba ka buƙatar a ƙara kallon ka don a ga muninka, ko da ma a ce kana da muni, ni dai a wurina kai kyakkyawa ne, bare kuma ba ka da wani muni, ka isa kyakkyawa ajin farko." Shiru ya yi yana kallon ta, wata zuciyar take sanar masa tabbas ya baiwa Nihal dama da yawa a rayuwa, har take gaya masa haka. Ɗauke idanuwansa ya daga dubanta, a hankali ya ce, "Na gode." Cikin sanyin murya ya yi maganar da kallo kawai ta bi shi. Tabbas maganganun Anty Bili gaskiya ne, shakka babu idan har ta ci gaba da samun irin wannan maganar mai sanyi daga wurin Hakim, to ko sai yadda ta yi da shi. Washe gari ranar barin ƙasa, da gaske Hudi kuka sosai ta yi akan tafiyar mijinta wata ƙasa ya barta. Yayin ta lafe a jikinsa tana sauke numfashi tamkar wata ƙaramar yarinya. Hannu ya sa ya kai ya shafi sumar kanta cikin tausayin kansa ya ce, "Hudi na, don Allah ki yi haƙuri, ki sani na fi ki tunanin yadda zan rayu tsawon sati 6 ba tare da ke ba, amma I will see to it idan mun tafi zan ce a tura min ke, kin ji?" Share hawayenta ta yi, "Da gaske kake?" Ta tambaya a shagwaɓe. Cikin shauƙi ya ƙara rungume ta tare da cewa, "It is a promise, my love, kin ji?" A hankali ta kaɗa masa kanta, sannan ya sumbace ta a goshi, kana suka fita. Kalisa sam ba ta gidan, ba su yi sallama da ita ba. Ya kira wayarta ba ta tafiya, yana mamakin inda ta shiga a rayuwa. Ita wace irin mace ce da za ta bar gida da asubar fari mijinta yana shirin barin gari? Sai da Malam ya gama abin da zai yi da Kalisa sannan ta kalle sa bayan ta suturta kanta ta ce, "Malam, na rasa dalilin da ke tilasta ni yi maka biyayya, amma ka sani ban taɓa aikata zina ba sai wannan lokacin, kuma wallahi ina da na sanin aikata hakan. Taimako na zo nema a wurinka Malam kawai na mallaka, amma ka bar ni huhun ma'ahu. Har yau ban gane kan mijina ba. Zancen da ka ce na Mr. President da kanshi zai kira mahaifina ya ce zai naɗa shi takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar sama, shiru bai kira ba. Sannan har gobe mahaifina baya nuna kulawarsa a kan mahaifiyata, sai waccan matar tasa. Gwara ma ni yana damuwa da mu don ya san na samu zarra yanzu. Ci gaba ɗaya a kan kuɗi, ko kafin na ce Hakim ya bani tafiyar nan da zan yi ya bani 50 million, ko da zan nemi wani abu baya nan." Dariya ya, "Kalisa kenan. Ni kwantar da hankalinki, in Allah ya so ko da za ku dawo daga tafiya idan kin bi bayan shi sai kin sha mamaki aikin da zan yi a kan shi. Ki yi ƙoƙarin samo sauran gashin mahaifiyarsa da na mahaifinsa tunda kin kawo nashi." Jinjina kai tayi, "Na gode, amma Malam don Allah ba na son wannan zinar da muke yi. Ka daina don Allah." Dariya yayi, "Idan kika daina kawo kanki Kalisa zan daina. Ke ce kike zuwa fa ki ce in shiga daga ciki da ke, me zan yi miki to? Ni fa ɗan baiwa ne, na iya harka, ina da kayan daraja masu girma." Murmushi ta ɗan yi, zuciyarta ba ta so amma sha'awar ka ce ta ingiza ni. Ki yi da gaske kar in zame miki ƙarfen ƙafa, in kuma fito a matsayin mummunan gamo a rayuwarki, don gaba ɗaya na fahimci ni kike yi wa bauta. Tashi tsaye ta yi, "Allah ya raba ni da bautawa wani Allah." Dariya kawai yayi ya bata wani turare akan ta yi wanka. A jirgi su Hakim suke. Zuciyarsa na ta tunanin halin da ya baro Hudi, amma gaba ɗaya rayuwarsa tunanin Nihal da ke tare da shi yake. Sai dai kuma gaba ɗaya ya rasa wannan addababben ƙamshin da take yi. Haka yake ta sakewa da saƙawa da kwancewa har suka isa Germany. Suna saukowa daga matattakalar benen ya gaba ya barta, yayin da wani matashin saurayi ya zo yake sauke kowane step tare da ita, yana murmushi ya ce, "Tunda nake a duniyar nan ban taɓa jin halitta mafi daɗin ƙamshi irin naki ba baiwar Allah. Shin anya kuwa mutum ce ke ko aljan?" Kallonsa tai tana ɗan taɓa fuska, zuwa lokacin sun kai ƙarshen saukowa amma bata ce masa komai ba. Bin bayan Hakim tayi da sauri, shi kuma.
Sai sauri yake yana binta. Baiwa Allah, ko lambar wayarki ki bani mana, wallahi idan kika bar ni da tunanin ƙamshin jikinki zan mutu ina begensa ne. Waigowa Hakim ya inda ita kuma ta ƙara sauri har ta iso inda yake. Wannan saurayin ma da gudu ya haɗe ya tadda su. Mai ƙamshi, ki taimake ni da lambar wayarki don Allah, wallahi akan ƙamshin nan zan iya dawwama ina shaƙa ba zan gaji ba. Dakatawa Hakim ya juyo gaba ɗaya yanayinsa sosai ya nuna ɓacin ran da yake ciki. A hankali ya furta, "She is a married woman." Sosa kai saurayin yayi, "Ni ma I am a married man." Ƙanƙance ido Hakim yayi, "Kai ɗan iskan wani gari ne?" Ya tambaya a ƙufule. Nihal hannu ta sa ta riƙo, "Ya Hakim, don Allah ka rabu da shi, mu tafi." Ƙwace hannun da ya cikin fushi yana nuna sa da ɗan yatsa ya ce, "Idan kai cikakken ɗan iska ne, ka ƙara furta wata kalma akan matata idan kana jin ka isa. Ka taka a single step forward, na maka alƙawarin ba za ka bar gun ba da haƙora. Duk sai na ɓarar da su." Saurayin na jin haka ya sauya hanya, a ranshi yana takaicin wannan abu, har ga Allah wannan ƙamshin ya masa. Har suka isa masauki bai ko kalle ta ba, ba shi da wani gida a Germany sai hotel ya kama musu. Ga yunwa Nihal na ta ji amma ta ga alamar bai ko kula ta. A langwaɓe ta ɗauko biscuit da chocolate ta zauna ta ci ta sha ruwa. Sannan ta ɗauko wata roba babba haka ta shiga toilet. Wanka ta yi sannan ta fito da towel iya cinya. Ta zauna kusa da shi, duk yanda ya so ya basar sai da ƙamshin jikinta ya kusan sumar da shi ya ce, "Ba kyau abin da kike, Nihal. Ke matar aure ce, kina wuce gona da iri gaskiya. Kina son mu'amala da turarurruka masu sanyin ƙanshi sosai." Murmushi ta yi a ranta ta ce, "Tabbas turaren wankan nan da Aunty Bili ta sa na haɗa duniya ne." Sai kuma ta ce, "Zan rage amma ka yi haƙuri." Matsawa ya yi kusa da ita sannan ya soma shinshinar wuyanta yana lumshe ido. Bata ko motsa ba har ya janye jikinsa. Sanyi ne da ƙamshin nan, amma na ji haushin wancan guy ɗin, Allah sai na saka an binciko man waye shi, sai na wulaƙanta shi. Bata ce masa komai ba har ya ƙaraci surutunsa. Ɗaurewa ya yi tamkar bai taɓa yin dariya ba, ya ga alamar yana shirin ba da kanshi a gaban yarinyar nan. Hudi ma yau shiryawa ta yi ta nufi gidan Malam. Tana nan durƙushe har ya sallami wasu baƙinsa, sannan ya waigo gare ta. "Hajiya, barkanki da zuwa." "Barka ka dai Malam, ya fama da jama'a?" Yana kallon ta yana lashe lips ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Ɗan rusunawar da kanta ce kafin ta ce, "Malam, irin taimakon da kai saba yi na zo kai min dan Allah. Mijina ne ya tafiya da uwar gidansa. To kuma ni na shiga tsananin kewa. Ina buƙatar mijina a kusa da ni. Yana da kyau sosai a ce muna tare a yanzu. Shi ne hakan shi ma yana son ya kasance tare da ni sosai. Shi ne iyayensa suka ce ya fara tafiya tare da ita kamin ni. Aiki nake so a mun ko da bata dawo ba, haka kawai sai mahaifinsa ya ce ni ma in je." Gemunsa ya shafa sannan ya ce, "Wannan aiki ne mai sauƙi amma fa sai idan kin sauƙaƙa kanki. Tsome za ki yi, don kawo gashi zai miki wahala. Ki buɗe ƙafa a miki tsarki, sannan a miki tsome layi biyar a gargara, a yi masa aiki suna a matsu. Nan da nan za ki ga yadda za ki juya su." Ɗan taɓa fuska ta yi, "Me haka waɗannan abubuwan da kake faɗa Malam? Ban gane komai ba." Sunkuyawa ya yi yana ɗan murmushi yana taɓa gemun munafurcin da ya ajiye. "Daga ciki za mu shiga. So ɗaya jal zan yi amfani da ke an wuce wurin, sai ki ci ribar abin." Da mamaki take kallon sa sannan ta ce, "A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim Malam. Kanka ɗaya kuwa? Zina kake magana fa." Ɓata fuska yayi, "Ba za ki kawo kanki wurin shaiɗan ba sannan ki nemi kore shi. Ba ki da abin da zan nema, ba ki da abin da zan miki in ba haka ba. Na tabbatar duk jarumtar mijinki bai kai ni ba. Ga tsawo, ga saurin, ga kayan fashe baƙi." Ya faɗa yana janye babbar rigar da ita kaɗai ce a jikinsa. Nan da nan wata zankaɗeɗiyar abu ta bayyana. Da sauri Hudi ta janye idanuwanta, a bakinta tana nanata addu'ar neman tsari daga shaiɗan. Dariya ya kuma kwashewa da ita kafin ya ce, "Ba za ki taɓa samun namijin da zai gamsar da ke ba duk garin nan idan ba ni ba.
Idan kin ga sanda mai fashin baƙi wacce ta kai girman tawa sai a fina-finan batsa na Turawa, su ma da ƙyar suke samowa. Maza irinmu a duniya kaɗan ne, ba mu da yawa sam. Ki shiga hankalinki kin ji? Miƙewa ta yi a dabarbarce, "Malam, ka yi haƙuri, ko sanda ƙaddara ta afka min na yi zina a kan neman abinci na yi ta. Yanzu na yi aure auren rufin asiri ba zan yi na yi aure na auren rufin asiri, ba zan yi wa Allah butulci ba, don haka ka bar ni kawai." Asararriya, da ƙafarki za ki dawo. Sai na haddasa miki gobarar da ba za ki iya kashewa ba wallahi. Bata ko wargo ba ta bar gidan a guje. Har ta yi nisa ƙirjinta yana dokawa, tabbas wannan an yi shaiɗanin malami, zina da aurenta ba za ta taɓa iya cutar da igiyar aure ba ko da za ta rasa komai. Da farko dama sai da ƙawarta Mira ta sanar mata ta fita maganar bokaye, shirka ce, ta ƙi, amma ga shi nan. Hakim yana son ta, me ya yi saura? Astaghfirullah wa atubu ilaik, ta furta a sarari. Duk sanyin ACn da ke motar gumi take yi. Da tana da iko da ta sa an kama malamin nan, Allah kaɗai ya san me yake da sauran matayen mutane. Har da ba da sallah yake ana ɗaukar karatu, shi ko wane irin ɗan iska ne haka? Kalisa bata kira Hakim ba sai da ya neme ta. A nan ta narke, "Baby, bana samun wayarka." Murmushi yayi, "Ni Lisa fushi nake da ke, ta yaya zan bar ƙasa ki kama ƙafa ki bar gida ba tare da mun yi sallama ba?" Shafa kai tayi tana muryan kuka ta ce, "Za ka ga ba auren soyayya muka yi ba, amma wallahi ina son ka sosai mijina. Ba zan iya kallon tafiyar wata ƙasa da wata ba ka bar ni. Ina zan bi in ga haske yanzu haka? Wallahi a kwance nake, zazzaɓin missing naka nake yi." Murmushi yayi, "Ki yi haƙuri, ki sha magani my Lisa, kin ji? Ni ma ina son ki sosai kuma ina kewar ki sosai." Kallonsa Nihal ta yi, sai ta ji gaba ɗaya hankalinta ya tashi kuma ranta ya sosu. A hankali ta ji kuma ya ce, "Wannan on your forehead, mwah, wannan on your cheeks, mwah, and this on your soft lips. I love you and take care of yourself for me, kin ji?" Tana wani karairaya ta ce, "To, na gode, amma dama ina so in gaya maka wata magana." Ina sauraron ki." Ka ga kakar ta haifi mamana ba ta da lafiya. Ka san mamana su talakawa ne, wallahi baka ga tsohuwar nan aiki za a mata, wai Daddy ya ƙi ba da kuɗin. Shi ne na ce ina so zan yi tafiya in je na duba ta, kuma tun da ka bani kuɗi sai na ba su a mata aikin ko. Cikin alhini ya ce, "Daddynki yana da matsala, meye kuɗin aikin da za a yi wa tsohuwa?" Na tabbata 20 million za su yi, zan tura miki da safe, sai ki yi amfani da shi, wancan kuɗin farkon naki ne. Tana wani lauɗi tamkar yana gabanta ta ce, "Na gode sosai my love, na gode kaji." Haka suka gama wayar Nihal tana jin su, bata ce masa komai ba har ya juya akalar kiran wayarsa zuwa ga Hudi. A lokacin a ruɗe take, amma haka ta ɗaga. "Love." Yana gyara kishingiɗarsa ya ce, "Honey, ina kika ajiye wayarki? Da ba ke bace ba zan kira sau biyu ba wallahi." Murmushi ta yi, "Sallah nake yi lokacin da ka kira, ka yi haƙuri." Zabura ya yi, "Me ke damun ki? Na ji muryanki haka." Nan da nan ta ƙara diriricewa, "No, everything is fine. I'm just missing you, duk na rikice. Please permit me to go and visit my parents kafin sati 6 ɗin ta cika. The house is too big and empty without you." Sauke numfashi ya yi, "Fine, but don't you dare go by road, it's not safe. You can go tomorrow and be very very careful. I will send you 10 million for transport." "No, ina zan kai wannan kuɗin? Ya yi yawa, kuɗin da ka bani ko taɓa shi ban yi ba, it will enough, ko me zan yi da shi? Save your money don Allah, zan neme ka idan akwai buƙatar hakan." Yana murmushi ya ce, "Really?" "Sure mana baby." Godiya kawai suka wa juna suka ajiye wayoyin. Hudi tana zaune gaba ɗaya a rikice ta ji daɗin zancen tafiyar gidan nan, don ɗazun sai addu'a take, musamman da yake cewa zai maganinta. Yanda ta tasa abinci a gaba ya kalli bata ci ba komai. Mayar da dubanta yayi zuwa gare ta. Me hakan? Turo baki tayi, dama ga haushin wayar da yake. Ba zan ci wannan ba. Ba daɗi, ni shinkafa da miya da kaza nake so. Kallon ta yayi, ya kalli agogo ya ga 10 ta gota. Gajeren tsaki ya ja. Me yasa kike yin abu kamar ƙaramar yarinya ne? Kifi ne gasasshe da chips, to meye bambancin abincin mu da kika saba ci? Kuma turo baki tayi. Gara na kwana da yunwa akan wannan kifin mai ƙarni. Dan Allah ka nemo min rice and stew da kaza. Zama yayi bai kuma kula ta ba, ita ko ta ƙi ta ci kifin har 12 ta gota. Yunwa ya addabe ta, rabon da ta ci abinci tun breakfast na Najeriya, shi ma tea ne kawai da bread. Baccinsa yake cikin kwanciyar hankali. Ta kai hannu ta bubbuga kafaɗarsa sau biyu, sannan a hankali ya buɗe idanuwa cikin hasken dim light ya kalle ta. Bakinta a gaba ta yi zaman yara a kan gado tana wasa da babban ɗan yatsan ƙafarta ta ce, "Yunwa nake ji." Wani dogon tsaki ya ja mai tsayi. "Shine zaki tashe ni a bacci don kin raina ni? Baki san ni ko da babban dalili ba a tashi na daga bacci ba? Akan me zaki yunƙurin raina wa kanki hankali wai?" Baki ta wage tamkar wata ƙaramar yarinya ta soma kuka sosai. Kusan 25 minutes, ko ita ta san yadda take wage bakinta da wahala, wahalar da kanta take, amma saboda dai rigimar da take ji yasa ta cigaba da kukan. Hakim ganin za ta raina masa hankali ya sanya ya dawo falon da ke haɗe da ɗakin ya kwanta. Ai ko da ta ƙara wa kukan sauti. Ganin ba zai kula ta ba yasa ta bi shi falon, sai turje-turje take yi. Zauna. Zaune ya tashi ya riƙe ta cikin tsawa ya ce, "Kina hauka ne za ki riƙa mana ihu cikin wannan daren? Nan fa hotel ne a wani country daban ba namu ba, for goodness sake. So kike ki kira min jama'a?" Murguɗa baki ta yi. "Eh ɗin, mutane zan tara maka in sanar da su ka baro ni da garinmu, ka zo da ni nan kana min horon yunwa." Tsawa ya yi. Tsayawa ya yi ya tsatsare ta da idanuwan shi, sannan a hankali ya ce, "Daina kukan haka don Allah, kanki zai yi ciwo. Nihal, ba yau ba ne karonki na farko da barin Najeriya. Kin san ƙasashen ƙetare so kuma kin san su ba sa yin rice and stew yanda muke yi, ki yi wa Allah ki ci ko da chips ɗin ne." Tana share ƙwallon da bayan hannunta ta ce, "Ai kyau ka rarrashe ni, amma kawai ni kawai sai ka min faɗa, ni ko ba zan ma kuma cin abincin ba." Girgiza kanshi yayi cikin jimami da ƙosawa da al'amarinta. "To na daina, kin ji? Yi haƙuri ki ci ko da kaɗan ne. Ka bani to a baki." Ba dan ya so ba, sai dan bacci da gajiyan da yake ji ya biye ta. Ya zauna yana bata sai da ta idar da wanke baki sannan suka wuce suka kwanta. Amma duk yanda ya so ya yakice ƙamshin turaren wankanta da ita kanta suna rikita shi. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni Yar Hanifa nake cewa mu ni lafiya.